وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاترا ga watan Rabi'ul Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina a da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 10 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 16 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Mukhtasarul Mufid fi Dalaili Aqsamit Tauhid, littafin Fadilatu Sheikh Abdulrazzaq Ibn Muhsin al-Badr alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Mun kammala da babi da ke magana akan al-ayatu al-jami'ati li aqsamit tauhid, ayoyin da suka zo suke bayani akan kashe-kashen tauhidi, cewa Qur'ani gaba ɗayansa duk ayar da za ta yi magana akan tauhidi ɗayan biyu, ko dai ta yi magana akan tauhidul uluhiyya, ko ta yi magana akan tauhidul rububiyya, ko kuma ta yi magana akan tauhidul asma'i was sifat, ko kuma ayar ta dunkule tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya, ko ta dunkule tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat, ko kuma ta dunkule tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Duka mun karanta ayoyin da suke bayyana haka. To yau kuma malam zai kawo mana minal azkari wad da'awat ko wal adiyati aljami'ati li aqsamit tauhid, wato zikirori da addu'o'in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin su ake jiyo ƙanshin waɗannan tauhidi guda uku, kamar yadda aka ji ƙanshin tauhidin nan guda uku a cikin ayoyi. Ina fata an gane. Wato kamar an kawo ayoyi da suke magana akan waɗannan kashe-kashen tauhidi, yanzu kuma za a kawo hadisan da suke magana akan waɗannan kashe-kashen tauhidi. To amma ka san shi karatun musulunci shi ba fa'ida ɗaya yake baka ba. Yanzu na farko za mu ji tauhidi cikin hadisan, na biyu kuma za mu koyi addu'o'in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na uku kuma za mu ji idan kaza ya taso maka me ya kamata ka karanta Allah ya yaye maka wannan abun daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwar shi. Ina fata an gane. Ba wai mu zo muna ɗaukar matsayin Allah muna jingina wa manzon Allah ba, ko mu zo muna ɗaukar matsayin manzon Allah muna jingina wa Allah ba. Ina fata an gane. Ba kuma muna ɗaukar matsayin Allah muna jingina wa wasu mutane da wasu ƙarti mu ce wannan matsayin nasu ne alhalin ba nasu ba ne, matsayin Allah ba ne ba. Ina fata an gane. Kamar yadda wasu daga cikin waɗanda suke batattu, daga cikin waɗanda suke asnaful mubtadi'a suke yi, daga cikin rassa na yan bid'a, kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa, yana cewa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Wa inna min judika dunya, kai manzon Allah daga cikin kyautarka da alherinka shine duniya gaba ɗaya. Wato kamar duniya mallakar manzon Allah ne, kuma shi yawa mutane ni'ima da ita. Wa darrataha, haka kishiyar duniya, mece ta kishiyar duniya? Lahira, ita ma ta manzon Allah ce, inji Imam al-Busiri. Yace wa min ulumika, kuma daga cikin iliminka, ma'ana ba ma duka ba, ilmul lauhi wal qalami, ilimin allahul mahfuzu, duk abin da yake cikin lauhul mahfuzu, to wannan kaɗan ne cikin ilimin manzon Allah. Wanda lauhul mahfuzun nan fa, lokacin da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa yin rubutu, kamar yadda hadisi ya zo a farko farkon Bukhari, ina fata an gane. Sai alƙalami ya fashe, Allah ya sake haɗa shi ya ce yi rubutu, ya ce me zan rubuta? Sai ya sake fashewa, sanda suka yi haka sau uku da Allah. Daga ƙarshe dai sai Allah ya ce masa rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta. Shine sai ya rubuta, shine fa rubutun da ke lauhul mahfuz. Amma ka ji wannan wai kaɗan ne daga cikin ilimin manzon Allah. Ma'ana ilimin Allah gaba ɗaya jama'a, wanda ilimin Allah nan bai da iyaka, bai da limit, haka ne ko ba haka ba?
To an ɗauko shi duka an jingina wa manzan Allah, kuma an ce wannan karamar manzan Allah ce. Irin waɗannan maganganun fa suke yi, kuma su ce a zuba ido a rabu da su. Shine wa min ulumika, daga cikin ilimin ka kai manzan Allah, ilmul lauhi, ilimin lauhul mahfuzu, wal qalami, da ilimin alqalamin kudura na Allah. Wannan kaɗan ne daga cikin ilimin manzan Allah. To wannan magana ƙarya ce. Shi ma wanda ya faɗe ta, adalci da za mu iya masa shine mu ce yayi kuskure. Amma in an zafafa sai a ce ya ɗauki haƙƙin Allah ya jingina wa manzan Allah, wanda kuma ɗaukar haƙƙin Allah ka jingina wa manzan Allah ko wani annabi, ko shakka babu wannan kafirci ne. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ko? Wannan kafirci ne. Kamar mutum ne ka ce masa yana kashewa yana rayawa, dan Allah kashewa da rayawa haƙƙin waye ne? Idan kai haka ka arnance ko baka arnance ba? Haka magana take, mutum ya arnance in yi haka. Wannan na kawo muku misali na kurkusa da za ku iya ganewa ne. Ka ɗauki wani haƙƙi wanda ba wanda yake da shi sai Allah, sai ka jingina wa wani daban, ka kafurcewa Allah wallahi. Sai fa idan bisa kuskure ko rashin sani kai kuma aka ankarar da kai ka fahimta ka tuba, to shikenan wannan kuma Allah zai iya yafe maka tunda ka gane kuskure ne kuma bisa kuskure ka aikata, kuma ka gane kuskuren ka ka dawo. Amma idan ka kafe yanzu wannan baitin kullum ana fassara musu ana cewa fa ba haka magana nan take ba, amma suna nan akan bakan sun ce wallahi ba wanda ya hana su fassara wannan magana. To masu irin wannan tunanin ne da wannan aqidar wai su ne suke cewa Malam Lawal Triumph yayi su'ul adabi. Akwai wanda ya su'ul adabi irin wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya jingina wa Annabi Muhammad? Akwai wanda ya su'ul adabi irin wannan? To suna nan kaca kaca. Nan da ya satin da ya wuce mun karanta muku kaɗan daga ciki, kuma za mu ci gaba da karantawa. Ba wai an bari ba ne. Yawwa, ba wai an bari ba ne. Allah shiryar da mu. Don haka za mu ji daga cikin addu'o'i da zikirori waɗanda idan mutum yana yin su zai dinga jin ƙaihin tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Sai malam ya ce wa alaikum salam.
Akwai wani ana magana da yake cewa a asma'ul waɗannan rabe-rabe guda uku
Eh, tauhidi.
na tauhidi. Wai kamar an raba Allah gida.
Kaji ko? Kun ji abin da ya ce? Wai akwai wani wanda shi yana cewa wai cewa a kasa tauhidi kashi uku, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, wai hukuncin wannan kamar an raba Allah gida uku ne. Dan Allah jama'a, in ba jahilci da rashin fahimta ba, yaya ana ƙoƙarin a bawa Allah haƙƙinsa kana cewa an raba shi uku? Haka fa suke su, inda duk gaskiya take sai su mai da ita menene? Ƙarya. Shine Allah ya ce yuharrifuna al-kalima amma wadhihi, suna canja magana daga yadda aka yi ta. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, sun watsar da rabo mai gwaɓi daga cikin wa'azin da aka yi musu. Dan Allah in ba tahriful kalami ba, juya magana da canja ta, ana cewa kaɗaita Allah cewa ba wani mai suna irin nasa, ko kaɗaita Allah cewa ba wanda yake aiki in ba shi ba, kaɗaita Allah cewa ba wanda ya cancanta abota in ba shi ba. Amma wai ka ji wai wannan abun wai raba Allah uku ne. Don Allah wannan ba shine tahriful kalami ba, amma wadihi, canja magana daga yanda yayi da take. Kokari ake a tabbatar wa Allah aikinsa, su kuma ƙoƙari suke su jingina muku mummunar ma'ana. Kullun tunanin su kenan. Aiki ne wanda su suke aikatawa na sabo da shirka, ku da kuke korewa ku su kuma ƙoƙarin jingina muku suke. Shine abin da suke ƙoƙarin yi wa Malam Lawal Triumph. Yanzu dan Allah idan ka ce mun raba Allah uku, me kake nufi? Mun zama arna fa kenan fa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun zama arna, inji Allah a Qur'ani. Abinda Allah ya faɗa kenan game da wannan. Sai suka ɗauko abin mu kuma sai suka jingina mana. A nan muka kawo muku cewa Shehu Tijjani ya ce shi yake amsa kiran wanda ya kira shi idan ya addu'a da sunansa. Ko ba haka muka karanta a nan ba, ko muka faɗi shafi da littafi. Allah kuma ya ce amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, sai ce a ilahum ma Allah. Abinda mu muke tabbatarwa Allah cewa shine ya kaɗe ta da shi, su kuma suna cewa Tijjani kai ba ma su ba, shi kansa Tijjani yana cewa ni ina da wannan haƙƙi.
To saboda haka wannan yana daga cikin aikin su. Kullum abinda mu muke ƙoƙarin mu korewa Allah cewa Allah bai siffantu da wannan ba, su kuma ƙoƙari suke yi su danganta abin zuwa ga Allah, kuma su juya magana cewa mu ne muka nuna na ladabi ga Allah. Abinda muke ƙoƙarin tabbatarwa Allah na haƙƙinsa, su kuma cewa suke yi wannan haƙƙin ba na Allah ba ne, su ne suke da baki da magana akan wannan. Da haka sai su kafurta mu da wannan. Wai kaji wai kura ce za ta ce wa kare mai. Kura jama'a, wai ita ne za ta ce wa kare mai. Allah ya sauwaƙe. Shine yake cewa innal adhkar al mashru'a wad da'awat al ma'thura an an-nabi sallallahu alaihi wasallama babun azimun mubarakun litarsikh at-tauhid. Yace innal adhkar al mashru'a, lalle zikirori wanda suka zo, ku duba ku ga malaman mun malam da tsantseni da kiyayewa, sai suka ce al azkar al mashru'a. Ma ma'ana al azkar al mashru'a? Ya al azkar allati waradat anin nabi sallallahu alaihi wasallama. Domin akwai al azkar ghairu mashru'a, zikirori na ƙarti malam waɗanda suka shiga ɗaki kawai suka shagwace kai musu karo suka fito suka ce addu'a kaza tana maganin kaza, alhalin ƙarya ne, ba a samo ta a Qur'ani, ba a samo ta daga gurin Allah ba, ba a samo ta daga manzon Allah ba. To yasa malaman mu in suka zo sai su ce al-mashru'a, wanda shari'a ta yadda da su, suka zo daga Allah ko suka zo daga waye? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya ce innal azkar al mashru'a, lalle zikirori waɗanda suka zo daga Allah daga manzon Allah, wadda awatil ma'thura, ka gani, da kuma addu'o'i wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam anin nabi, babun azimun. Malam ya ce babi ne mai girma, mubarakun, kuma babi ne mai albarka, litarsikh tauhidi, domin kafa da tabbatar da tauhidi a cikin zukatan mutane. Addu'o'i wanda suka zo daga Annabi, da addu'o'i wanda suka zo daga Alƙur'ani, da addu'o'i da aka rawaito ingantattu garari ya garau, to su ne waɗanda suke tabbatar da tauhidi a cikin zukatan bayi. Wa tajdidi ahadil iman, da kuma jaddada alƙawarin imani, ina fata an fahimta. Wa tasbitil aqida, kuma su suke tabbatar da aqida. Yanzu dan Allah irin Allahumma la mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u zal jaddu minkal jaddu. Ya Allah, ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, ba kuma wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, ba wani mai girma ko mai girman sai da ya isa ya amfanar da bawa in ba kai ba. Dan Allah wannan addu'ar akwai aqida da tauhidi a ciki ko babu? To daga manzon Allah take. Wala yanfa'u zal jaddu minkal jadd. To shine malam ya ce irin waɗannan addu'o'in su suke tabbatar da aqida, suke tabbatar da ƙarfin imani, suke tabbatar da bawa ya rungumi Allah. Wa taqawiyatu silati billah, kuma suke ƙarfafa alaka da ainihin wato sila zuwa ga Ubangiji. Dan adam bawa musulmi ya samu sila zuwa ga Ubangiji mahalicci. Na fata an gane. Wa fiha, a cikin irin waɗannan addu'o'in, i'tirafun bi ni'mati, ay bi ni'matihi, akwai furtawa da baki cewa ka yadda da ni'imomin da Allah ya maka, kuma ka yadda shi kaɗai ya maka, ba wanda ya taya shi ko kuma ba wanda ya ba shi gudunmawa wajen yi maka waɗannan ni'imomi. Jama'a kuna fahimta? Almutawaliya, wanda ɗaya ke bin bayan ɗaya, wato one by one ɗinta, daga wannan ni'imar ka shiga waccan, daga waccan ka shiga waccan, daga waccar kana da waccar, kana da waccar. Kai musulmi ne, bayan musulmin Ahlus sunna, ba dan bid'a ba. Bayan Ahlus sunna mai ɗabbaka sunnar kuma ba mai karanta ta a baki ba. Dan Allah duka waɗannan ba ni'imomi ba ne? Allah ya yi ka musulmi, kuma a cikin musulmin sai ya tsoma ka cikin Ahlus sunna, kuma a cikin Ahlus sunnan sai ya tsoma ka wanda sunnar su bata tsaya iya mai ba baki ba, kana aiki da sunnar, kana aiki da alqur'ani. Duk waɗannan ni'imomi ne, ɗaya na dukan ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Sannan Allah ya baka fahimta na sunnar. Dan Allah ma ba ni'ima bace? Nawa ne waɗanda suke sunnar amma ba sa gane ta, ba sa fahimtar ta? Haka ne ko ba haka ba? Kaga kenan ya baka fahimtar sunnar shi kansa wata ni'ima ne. Nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Haske bisa haske, ta baki na dan kwairo, haske dai bisa haske Umaru. Ina fata an fahimta. To mu haske bisa haske Allah, ina fata an gane. Allah ya shirye da mu.
Don haka ya ce wannan shi yake tabbatar da bawa ya yi itirafi, ma'ana ya yi confessing akan cewa Allah ya masa ni'imomi, shi da bakinsa ya yarda ya amince ya tabbatar da cewa lalle Allah ya masa ni'imomi wanda suke bibiyar juna. Wa ala'ihi, da kuma ni'imominsa almutataliya wanda suke cin karo da junansu, suke bibiyar juna. Ala jam'i ne na ainihin wato ala, an gane da can da yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wannan ni'imomi ne na Ubangijinku kuke menene ƙaryatawa. Shine jam'un ala, wato ni'imomi na Ubangiji. Wa shukrun lahu, kuma godiya ce ga Allah ala tafaddulihi, da kuma akan ainihin wato fifikonsa da yayi, wa in'amihi, da ni'imominsa da yayi, wa wujudihi, da kuma kyautarsa da yayi, wa judihi, da kyautarsa da yayi, wa ihsanihi, da kuma kyautatawar da ya zuwa gare ka. Ina fata an fahimta. Allah, manzo Allah yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma ya Allah ahsin aqibatana, ka kyautata ƙarshen mu fil umuri kulliha, akan duk al'amura, duk abin da mun fara Allah ka sa mu ƙare lafiya. Shine abin da fara kake faɗa a wannan gurin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allah kyautata ƙarshen mu akan duk wani lamari. Ni ma'aikatan gwamnati ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ko ni ɗan kasuwa ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ni ɗan kwangila ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ni ɗalibin ilimi ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ina jami'a, ina digiri ko masters, Allah ka sa na gama lafiya. Duk abin da ka sa a gaba kana cewa Allah ka sa in gama lafiya, shine ma'anar Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, Allah ka kyautata ƙarshen mu akan duk al'amura gaba ɗaya da muka sa a gaba. Sai ya ce wa ajirna min kizi duniya wa azabil akhirah. Allah ka tseratar da mu daga taɓewar duniya da azabar lahira. Dan Allah duk wanda ya samu waɗannan abubuwan guda uku bai haye ba. Ba inda zaka samu irin wannan sai ka tafi fadar Annabi Muhammadu. Duk wani katon banza da zai zo ya ce maka suna sa mutane a aljanna, zaka bata lokacinka ne a banza wallahi. Duk yan mafarki ne, mafarkin ƙarya malam. Magana da saja'i, magana da ainihin wato magana da ainihin wato ƙarfi wajen fita da ma'ana, wallahi sai ka tafi fadar Annabi Muhammadu. Can ne zaka samu addu'o'i wanda suke cike da balaga, suke cike da wasa Allah, suke cike da duk buƙatar ɗan adam. Don Allah wanda duk ya faɗi wannan, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Allah ka gyara mana, ka kyautata mana ƙarshen mu akan duk abin da muka sa a gaba. Wa ajirna min kizi duniya, Allah ka kiyaye mu daga taɓewar duniya, wa azabil akhirah, Allah ka kiyaye mu daga azabar lahira. Dan Allah ya ma waɗannan abubuwan guda uku, me kake nema kuma? Ka haye ai, sai aljanna kuma. A nan duniya ka rayu mai kyau, a lahira shine addu'ar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Don Allah duk wanda Allah ya waɗannan guda uku ba ya gama ba? Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, sannan ka tsiratar da mu azabar wuta. Ya Allah ya ma mai kyau a duniya, ya ma mai kyau a lahira, ya tsiratar da kai azabar wuta. Don Allah baka haye ba? To amma sai mutum ya tafi kalan wata addu'a can ta wani can wani katon banza malam, wanda bai da bayarwa, bai da hanawa, bai da lafiya a hannunsa, bai da cuta, bai da arziki, bai da talauci, bai da haihuwa, bai da ainihin wato abin nan bakararanci, amma sai je wai yana roƙon shi, ko kuma ya ɗauko kalmominsa wai da su ne zai nemi rabon duniya da lahira, in ba taɓewa irin ta ɗan adam ba. Allah shiryar da mu. Da haka yake cewa a cikin waɗannan addu'o'in wato akwai wannan wa fiha luju'un ilaihi wahdahu. A cikin waɗannan addu'o'in akwai fakewa zuwa ga Allah. Allahumma la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Haka manzon Allah yake faɗa. Ya Allah, babu mafaka, babu matsera, ko an gudu daga gurinka to kuma gurinka za a ƙara komawa. In ka taho daga nan ka gudo wa Allah, in ka je nan ɗin wa za ka samu? Shikenan kawai. Shine la malja wa la manja minka illa ilaika. La malja'a, babu mafaka, wala manja, ba matsera, minka, daga gurinka, illa ilaika, sai dai a sake koma kuma gurinka. In ka taho daga nan da nufin ka gudo wa Allah, in kai nan Allah zaka je ka samu. In ka taho daga nan ka guje wa Allah, in kai nan Allah zaka je ka samu. Da haka baka da wani in ba Allah ba.
Ba ka da wani wanda zai tsaya maka in ba Allah ba, ba ka da mai taimakon ka in ba Allah ba, ba ka da mai yaye maka matsala da damuwa wallahi tallahi in ba Allah ba, ba ka da shi. To shine malam yake mana bayani. Kaga wannan muqaddima ne fa malam yake yi akan babin da zai shiga. Gabatarwa ne, introduction ne yake mana akan meye ne ma'anar addu'a, meye ne fa'idar addu'a, wannan matsayi take da ita a gurin Allah da manzon shi. Aba malaman mu na sunna sun kwashe billahi lazi, wallahi sun kwashe aiki. Ba wani wanda zaka ga yana raina malaman sunna sai wanda bai san su ba, bai san matsayin su ba, bai san aikin su ba, bai san jajircewar su ba, bai san ilimin su ba. Ba wanda suka bawa Allah haƙƙinsa na haƙiƙa irin Ahlus sunnati wal jama'a. Na rantse da Allah ba wani wanda zai iya kada sunna a wannan fagen har abadan abidina. Ba wanda zai iya kokawa da malaman sunna har duniya ta nade. Ai kuna gani yanzu duk maganar zama da malam Turayon tana nema ta zama durin kafan Buba. Sun gagara. Sun ce yanzu su ba muƙabala za a yi ba. An ce an ga wani shehin su a tasha wai zai tafi ina ne. Haka na ga wani ya dora a social media, ya ga Shehu mai hula ne ko Shehu mai kwalkwali ne a tasha wai zai tafi Enugu. Ya ji wuta. Wannan Kabiru sun gudu. Yi, wai ba yanzu ba karatu za a yi ba, Malam Usman. Eh? Ta, ka ji ko? Ka ji ko? Wai ba za a buɗe littafi ba, kawai ya zo ya faɗi wannan maganar da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Ah, to da za a gane daidai ne? Ni na san daidai ne in ba Allah da manzansa ba, da malamai, haka dai ko ba haka ba? Kai ka san daidai ne? Ai kul hatu, in nace daidai ne sai na kawo dalilin da yasa ya zama daidai. Kai da kace ba daidai ba ne sai ka kawo dalilin da yasa ya zama ba menene ba, ba daidai ba. Qul fatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. Allah ya ce cewa ya ku zo da at-taurar. Yau da ya ake gane daidai in ba a cikin littafi ba jama'a? Da ya ake gane ba daidai ba in ba a karanta nassi ba? Kar ku yi mana burin burin kanka da borin gyada. Kowa abu ɗaya idan mu yake gar muna kallon ku, na rantsi da Allah. Saboda amin sun amin. Saboda haka wallahi karatu sai an karanta. Yawa. Daidai in ba za ku zo ba, amma sai an yi karatu, sai an buɗe littafi wallahi. Yawa, Malam Lawal Triumph ka shirya littattafai. Malamin ku ba littafi 500 ya je shi ba, amma ya gagara buɗe ko ƙwaya ɗaya. Haka ya faɗa Abdul Jabbar. Eh, ya ce minti 10, minti 10. Yace na yi laifi kawai a daure ni. Ce ai ba za ka dauru, gashi nan kuma a daure. Tun farko inda ka yadda ka yi laifi ai da baka dauru ba, Audu Jabberi. To amma da farko ka ki yadda ne, kace kai kana nan akan bakanka, kuma aka kawo ka ka gagara kare kanka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To tun daga nan zaka gane mutanen nan, na rantsi da Allah ba su da hujja. Sai kama kaman banza, sai ƙaryar banza, sai hayaniyar banza, sai cika baki. Na'am.
Wai shi wai sha'ira wai na taɓa kakan sun daina.
Wai shi shugaban sha'irai an taɓa kakansu. To waye kakan naka? Eh? Eh? Har gulma ake yi fa za a kafa wani kwamiti da za su yi kaza, saboda tsabar tuzuran mutane ne mutanen nan malam. Da mayik a wuyansu ba su san ma da mayik ba. Ya sun koya to ya kake ganin za mu yi kaza kaza kaza. Ya ce to mu ce a kafa kwamitin kaza a yi kaza a yi kaza. Ya ce to shikenan yanzu ka nace aikin banza tun kafin ka faɗa mun ji me ka faɗa ai. Hawa wala. Ai malam wallahi in mutum ya watsar da Allah ya watsar da manzon Allah bala'i ya same shi wallahi. Saboda haka mu riƙe Allah jama'a, mu riƙe sunnar Manzon Allah. Shine zaman mu lafiya wallahi. An gane maganar da kyau ko? To shine yake faɗa, yake cewa a wa fiha, a cikin wannan ainihin wato abin nan, wa fiha a cikin wannan ba ina ne kam, wa fiha luju'un ilaihi ko wahdahu, a cikin wannan addu'o'in kake samun ma'anar tsantsar dogaro da kuma fakewa a fadar wane ne? A fadar Allah subhanahu wata'ala. Wa atimadihi alaihi, da kuma dogara da Allah duna ma siwahu, sabanin dogara ga wani. Yanzu don Allah da wanda ya karanta Allahumma la mani alima a tsaita din da muka faɗa, wala muwadi alima manata, dan Allah da waye kamata ya dogara? Da Allah, domin ya karanta annabi ya ce ba wanda yake ba da abin da Allah ya hana, babu kuma wanda ke hana abin da Allah ya ne ya bayar. Kaga wannan zai baka damar dogaro ga Allah cewa shi kaɗai ne mai yi.
Kuma wallahi ina gaya muku, karanta irin wannan tauhidin da addu'o'in su suke sa ka watsar da ɗan adam, ka ɗauka cewa duk duniya ba wanda ya isa ya iya da kai in ba Allah ba. Duk wanda ya shiryo ma wani abu, na rantse da Allah, Allah ya fi ƙarfinsa kuma zai ma maganin shi. Duk wanda ya hana ka, ya jima bai hana ka ba, in ya ga dama har abada kar ya sake baka, Allah zai me? Zai baka. Kuma wanda ya baka, ka gane Allah ne ya turo shi ya baka. Lokacin baka ne yayi, sai Allah ya sa ya zama shine sanadi. Ko baya so, wallahi sai ya baka, ko baya so, saboda Allah ya riga ya kallafa masa ya ɗauka ya baka. To in ka dogara da wannan, da mai baka da mai hana ka, wallahi ba za su burge ka ba, kuma ba za su mai ba, ba za su ɓata maka rai ba. Kawai Allah za ka dogara da shi, shine kaɗai mai yi. Ka jira. Ba nan na baku labarin wani mutum ɗan fahi suka ma dukan tsiya suka ƙwace arzikin shi ba, ya ja da ƙyar ya shiga cikin kogo. Kurciya ko hasbiya ko hankaka ko shaho ita take kamar abinci har cikin kogon, har Allah ya kawo wanda zai cece shi, har Allah ya kawo wanda zai cece shi. Da Allah ya ga dama da sai ya mutu bayan duka, ga hijina jina bai ma iya takawa ba, wallahi da jan ciki haka ya ja ciki ya shiga cikin kogo na dutse. Wani mutum ya biyo hanyar sai ya nemi guri ya kwanta ya yi bacci. Yana cikin bacci kawai sai ya ji pap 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 a kansa, ashe shaho ne ko hankaka ne ya zo. Kafin ya ankara ya fauce jakarsa ta masa ne ko ta gurasa ne, ya yi sama da ita. Sai ga wannan hankakan ya yi haka, ya ce ai wallahi duk inda ka shiga sai na nemo ka. Ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, ya hau doki, shi yana tafiya a sama, shi yana bin sa da sukuwa. Kawai ya ga hankaka na yayi sofa yayi kar, ya shiga cikin wani kogo, ya je ya ajiye jakar ya dawo. Kawai ya karasa cikin kogon, kawai ya hango mutum ya buɗe jakarsa yana cin masa. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. A to kaga mutum a jekar jeji shaho ya kai mar abinci, ai dole ka tambaya. Ba haka ba kai alkafura ka shiga ya shaƙe ma wuya, ai kaga lamar ya ɓaci. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. Ya ce ya me ya kawo ka nan? Ya bahi labarin ga abin da ya faru. Ya ce ya fi sati 2 a nan gurin, wannan hankakan yake kamar abinci da ruwan sha.
Kaga ya sata kenan malam.
Ba wata sata da yi, Allah ne ya bata masa. Kaji wani kuma zai ɗauko mana wani fiqihu, shi kuma zai ɗauko mana wani fiqihu daban, wai hankaka yanzu yayi sata kenan. Wa ya gaya ma? Rabar sai ya kawo masa. Daga nan sun goya dora shi a doki, ya je nemi inda zai treatment ɗinsa. Don Allah, wanda Allah ya yi wa wannan, akwai wani kai da kake cikin gari da katifa da fulo da fanka, kai ne kake tunanin Allah ba zai ciyar da kai ba? Wanda yake dokar jeji ma Allah ya ƙwace shi, balantana kai da kake cikin gari. Kawai mutane su koma gurin Allah kawai. Allah ka taimake mu. Shine yake cewa a cikin wannan akwai kyakkyawan dogaro ga Allah maimakon dogara ga wani. Bit ta'awuzu bihi subhanahu, ta hanyar neman tsari daga gurin Allah akan duk wani masifa. Min nazagati shaytan, daga fusga irin ta shaytan. Ina fata an fahimta. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Haka Allah ya ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman tsarin ka daga fusgar shaytan. Wa a'udhu bika min abuna an yahdurun, sannan ina neman tsarin ka kada shaytanun mutane da aljanu su dinga halarto halarata. Ina fata an fahimta. Su daina zuwa gurina, su daina rudata. Allah ya ce ka ci gaba da wannan, kai zaka tsira. Su kuma hatta idza jaa ahaduhumul maut, har zuwa lokacin da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin a'malu salihan, mai yiwuwa ne aikin kirki idan ka mai da ni lahira Allah. Kalla, Allah ya ce a'a, innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce ka saba faɗar ta kullum, aka yi ma wa'azi sai ka ce kai ya kamata mu gyara, har yau baka gyara ba, har ka taho gaban mu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna, bayan wannan mutuwar kuma to za ka yi rayuwar barzakhu cikin masifa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu daga irin wannan masifa. To cikin waɗannan addu'o'in akwai neman tsari daga fusgar shedan da al'amuran shedan.
Da yadda shaidan ke rikirkitawa mutane al'amura, da ke raba su da Allah, ke tarwatsa su cikin abin da ya shafi sabon Allah. In ka riƙe addu'o'in Annabi Muhammadu, Malam Abdulrazak ibn Muhsin al-Badr ya ce zaka tsira daga wannan tarakuna na shaidan. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Wa shururi an-nafs, da kuma sharrorin kawuna, duk zaka tsira daga sharrin kai. Dan adam yana da sharri a karan kansa. Yasa cikin muqaddima Annabi yake cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna neman Allah ya sharrorin kawunan mu da ma rahimar rabbi. Cikin suratu Yusuf ya ce lallai rai mai yawan umartar dan adam ne da sabo, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya wa rahama. Saboda haka ɗan adam yana da tunani na yadda zai cutar da kansa da waninsa. To kana addu'an nan Allah zai kare ka daga irin waɗannan sharrori na rayi, sharrori na zukata. Zaka dinga tunani mai kyau, zaka dinga nazari mai kyau, zai zama ba hasada a zuciyarka. Wallahi in tauhidi ya ratsa mutum, ƙoƙari yake nemo alheri yayi wa wani, ba wai wani ya samu alheri ya ji haushi ba. In tauhidi ya ratsa ka ba, kullun tunaninka ya za a yi wane ya samu, ya za a yi wane ya hai, ya za a yi wane ya samu al'amuransa sai saiti, ya za a yi basifar da wane yake ciki ya fita, kai wane nan ba shi da ya za a yi Allah ya bashi. Na rantse da Allah in tauhidi ya ratsa zuciyarka kullun tunaninka kenan. Amma idan kana da ƙarancin tauhidi, kullun tunaninka wane ya ci gaba kana kuka, wane ya ci gaba ya za a yi wargaje, sana'ar wane ya za a yi ta kare, aikin wane ya za a yi a kore shi, ya za a yi wata tabar gaza a ci mutuncin shi, saboda zuciyarka ba ta da kyau. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan cututtukan zukata mara. To shine yake cewa a wa sharri kulli nafsin, da kuma sharrin kowace kulli dhi sharrin min al-khalqi. Kana kuma neman tsari ta wannan addu'o'i daga sharrin duk wani mai sharri daga cikin halittu. Ina fata an fahimta. Wa min sharri kulli abin nan niqmatin aw bala'in aw musibatin. Da kuma kana neman tsari daga dukkanin wata sharri na kullu niqima, duk wata azaba. Ku duba wani larabci malam. Ni'ima ni'ima, niqima bil qaf, ita kuma masifa da azaba da ta kafin ɗin nan ka cire mata ɗigo guda biyu sai ta koma ni'ima. In ka zo maganar ni'ima kuma sai ka dora wa kafin, sai ka dora wa kafin ɗin nan ɗigo guda biyu sai ta koma masifa. Kaga ɗigo guda biyu kadai ya canza ma'anar kalma. Ni'ima azaba, ni'ima daɗi da alheri daga gurin Allah. Ina fata an fahimta. Au bala'in, ko kowanne irin bala'i, au musibatin, ko kuma kowace irin kalan musiba, duk kana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga ita. Wa fiha taqrirun, a cikin wannan akwai tabbatarwa li tauhidillahi azza wa jalla. A cikin addu'o'in manzon Allah akwai tabbatar da tauhidin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Ina fata an gane. Wa bara'atun, da kuma barrantuwa daga dukkanin abin da yake shirka ne, wa khulusun, da tatuwa min al-ishraki bihi, daga yi wa Allah shirka. Wannan fa shine abu guda biyu in mutum ya dace da su, ko yana da matsala a lahira wallahi Allah zai iya yafe masa wannan a ransa. Ina fata an fahimci magana. Lallai duk wani bawa ya sani Allah Maɗaukakin sarki na sauraron uzurinsa idan dai bai je da shirka da ainihin wato bautawa wani ko kuma kiran wani ba. Yasa duk waɗannan kokawar da muke da waɗannan mutanen cewa a bawa Allah haƙƙinsa, kada a dinga haɗa Allah da wani, na rantse da Allah ba wata kokawa bace illa su mu ceto su daga bala'in da suka faɗa. Sannan al'ummar mu Ahlus sunna kuma kar su janye abun nan ɗinsu. Yanzu kwanan nan iyalina ta tura min wani bidiyo take min tambaya game da cewa ashe haka tana faruwa. Na ce mata sama da haka ma yana faruwa. Bidiyo ne malam, wani ya zauna yake jawabi akan yadda za a hana mace aure. Wallahi tallahi za a hana ta aure, za a samu macacciyar jaba a yi wa kai. Barin kunna muku dai tunda karatu ya zo karatu, ai ka ji matsalar ai. Muna cikin karatu sai wani karatun kuma ya taso. Muna cikin karatu sai wani karatu ya taso. To haka za a yi ta yi. Duk muna ƙoƙari ne mu tsira gaba ɗaya. Allah ka tsiratar da mu. Wallahi haka ta turan bidiyon, nace mata abin da yafi wannan ma yana faruwa, ga bidiyon nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɗan uwana da wani ne.
Ka gan shi ko?
Abin da ba wallahi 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 wallahi. Ta fahimta haska duk fitilanka ita ta zalunce ka, kai ne ka so. Abin da ake yi la Kana son ka haɗa mace aure har abada ta kuma da Allah, ba na ce a yi.
Ka ji munafiki, wai abin da zai faɗa wai ba ya ce ayi ba. Ka zo duniya ka tallata wa mutane kuma ka ce wai kar ayi.
Matatta busassa, sai ka kankara bayan fata, sai ka kankara fatan jama'a, sai ka rubuta makisi da fihi abadan. Haka ake rubutawa kafa ɗaya. Sai ka samu bakin zare ka nan, sai ka samu tsohon juji zare, sai ka je makabarta ka binne.
Ka ji.
Bayan ka je makabarta ka binne, za ka sayi yin ruwa da misbahu, za ka zuba shi a wuta, za ka haɗa da iccen waska ka zuba shi a wuta. Ko ne ji ana ce mai waska wanda zai tafi ba ko akwai ka tambayi masu ya ce za su baka, sai ka riƙa zuba shi, sai ka karanta baki sai da fihi abada, baki sai da fihi abada, baki sai da fihi abada. Wannan ruwa da misbahu da inda za ka haɗa shi ruwan turare ya kuma ba shi. Wallahi kana ma cikin yin lazimi, kana cikin yi dan uwana ka je ka faɗa duka abin da ya ma bai, kana cikin yin lazimi za ka ga jin sauti na muryoyi na mata ka ce ta wannan lokaci. Kana yi kana zuwa wata sai ka yi ba da shi. In ka gama sai ka ce Allah ya kuma ta wallahi wallahi wannan kana lazimi bayan ka da wallahi za a ga mace a yi sha'awa ba ne shi sha'awa har duniya ta tashi. Je na baka kyauta da wannan.
Kun ji shi ko? Wallahi malam, kyauta wai ya bayar, kuma wai ba ya faɗa ne dan kar idan ayi ba. Ka ji munafikin banza, munafikin wofi. Eh, dillalan sharri. To wannan yana daga cikin matsalar. Shine ta turo min take tambaya ta yanzu, akara maka Allah, wannan abun yanzu yana faruwa da gaske yadda ya faɗan da nace mata wallahi yana faruwa. Eh, ka sai ka samu batacciyar jaba, wai ka babbaka ta, ka kankare gadon bayan, sai ka rubuta ayar makifi na fihi abada. Kai daga nan ka san kafirci ya shigo. Ayar Qur'ani ka rubuta ta a bayan macacciyar jaba, kuma sannan sai ka nemi zare ka nannade, sannan ka ce ka toni kabari ka saka abin a ciki. Kana saka, suna yi, suna da gurma ko la ilaha illallah. To kaji. Saboda haka wallahi malam, dole ne sai mun tsaya da gaske. Karantar da tauhidi ya zama wajibi. Duk wannan abin na malam Turayim yanzu da kuke ga ake ta tataburza, wallahi mutane ne ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba. Karatu ne har yanzu bai ishi mutane ba. Duk abin ba wani abu ba ne, kawai ba a san tauhidi ba ne. Idan an san tauhidi, babu abin da zai sa mutum ya aikata wannan abu. In an san waye manzan Allah, wannan abubuwa Allah ya tabbatar mar, meye ne Allah bai tabbatar masa ba, babu dalilin da zai sa a zo ana ta rigima akan malam Turayon. Ba wanda dalili. To amma duk jahilai ne suka yi yawa a ƙasar. Ku yi haƙuri, haka magana take. Rashin karatu ya yi mana yawa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yayi. To shine yake cewa wa min sharri kulli niqmatin aw bala'in aw musiba. Kana neman sharri ta tsari daga sharri ta hanyar waɗannan addu'o'i daga duk wata niƙima, wato musifa, aw bala'in ko wani bala'i, aw musiba ko wata musiba, duk kana neman tsari. Wa fi hata taqrir tauhidillahi wa bara'atun wa khulusun min shirki. Kana neman, wato kana tabbatarwa da Allah tauhidinsa, kuma kana barrantuwa da tatuwa daga dukkanin shirka. Wa iqrarun wa iz'anun bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Sannan kana ikirari da tabbatar da rububiyar Allah, ayyukan Allah, da kuma bauta mar shi kadai, da kuma sunayensa da menene da sufofinsa, kamar yadda muka karanta babin da muka gama satin da ya wuce. Wa min zalika, Malam Abdul Muhsin al-Badri ya ce, Abdurrazzaq bin Muhsin al-Badri ya ce, wa man kana za inayatin wa ihtimamin bi adiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam al-mas'ura anhu. Duk mutumin da ya zamanto ma'abocin kulawa ne da ba da muhimmanci da addu'o'in da suka zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fa innahu, to shi yabu'u wa ya'tarifu marratin kathira bi anna Allah wahdahu huwa alladhi amata wa ahya. To wannan shine wanda zai tabbatar, zai yi ikirari a lokuta daban-daban Cewa lalle Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda ke kashewa kuma shi yake rayawa, saboda ya karanta haka cikin addu'o'in manzon Allah. Ina fata an gane, ina fata an fahimta. Wa at'ama wa asqa, kuma Allah madaukakin sarki shi ke ciyarwa, shi ke menene kuma shi ke shayarwa. Duk mutumin da Allah ya taimake shi yana karanta addu'o'in manzon Allah, to zaka ga kan cewa ya yarda da ainihin wato haka. Ba Allah ya faɗa a cikin suratul Najm ba, wa anna sa'yahu sawfa yura, lalle aikin ɗan adam wallahi sai ya ganshi, inji Allah. Sai summa yujzahul jaza'al awfa, sannan bayan ya ga aikin Allah ya ce sai mu saka masa sakamako mafi cika. Shine sakamako irin wanda misalin da zan ma da zaka gane shine ka je ka awu gurin arkomi. Kun san waye arkomi da Hausa ai ko? Shine mai sai da kayan awu, shine ake cewa arkomi, mai sai da kayan shinkafa, masara, gari, wake, ina fata an fahimta, wanda suke aunawa. To shine Bahaushe yake cewa arkomi. Zaka gan su an je kasuwa su dalar su daban, wannan ya juya nasa, wannan ya juya nasa, ana ta aunawa mutane. To akwai wanda zaka ga mai au, kai da kanka in ka kalli yadda ya auna ka san ya maka adalci wajen au, haka ne ko ba haka ba? To bayan ya auna ma ya cika maka, sai kuma ya sake kamfato mai yawa sai ya ƙara ma. Dan Allah kana jin daɗin wannan ko baka ji? To wannan kwaɗan ƙaramin misali ne wajen yadda Allah ke cikawa bawa aiki idan ya aikata. Kaga dai wannan ai ba za ka ce ya zalunce ka ba ko? Sai dai ma ka ce ya kyautata maka ko? To haka Allah madaukakin sarki yake auna wa bawayi aiki, sai dai ya ƙara musu cikin falalarsa, ba wai ya zalunce su ba. Shine thumma yujzahul jazaa'al awfa, sannan Allah ya cika wa bawa ya saka masa sakamako mafi yadda wannan dariya. Ka yadda da wannan. In kaga wani na kuka, ko da wani ne ya zama sanadi, amma waye ne ya sa shi kuka? In Allah bai ga dama bai, wani zai zama sanadin sa shi kuka? Wallahi bai isa ba. Duk wanda ka gan shi na kuka, in wani ne ya saka shi kuka, to nasara ya samu daga gurin Allah har ya sa wani kuka. Da Allah bai ga dama da ba zai yi nasara ba, haka ne ko ba haka ba? Haka duk wanda kaga yana dariya, in dai ya sa wani yana dariya, to wannan dariyar Allah ne ya ga dama, da ba Allah bai ga dama ba da bai isa ya zama ko da sanadin ba. Ina fata an fahimta. Wa shi shine wa annahu huwa adhaka wa abka, sai ce wa annahu huwa amata wa ahya, Allah shi ke kashewa shi ke menene rayawa. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, shi ya halicci dangi guda biyu, mace da kuma namiji. Sai ce min nutfatin idza tumna, daga digon mani yayin da aka diga shi cikin mahaifa. Sai ce wa anna alaihi nash'atal ukhra, tashi na gaba a gurin wane ne? Shine tashi zuwa filin tashi alkiyama. Sai ce wa annahu huwa agna wa aqna, Allah shine ke wadatawa kuma shine ke menene talautawa. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, shine kuma ubangijin tauraruwar shi'ira. Wata tauraruwa ce suke bauta mata, sai Allah ya ce to ba ita ya kamata ku bauta mata ba, ni da na halicce ta ni na kamata ku bautawa. An gane magana da kyau ko? Shine wa annahu huwa rabbu shi'ra, shine ubangijin wannan tauraruwa. Yace wa annahu ahlaka adanil ula, Allah shi ya hallaka adawa na farko. Wa samuda fama abqa, samudawa yau akwai sauransu a duniya inji Allah, shi ma shi ya hallaka su. Wa qauma nuhin min qablu, da mutanen annabi Nuhu tun kafin zuwan samudawa duka. Haka Allah madaukakin sarki ya tattare nasu ya nasu ya lahira da su. Ina fata an gane. To wannan duk yana daga cikin abin da zai fa'idantar ma da haka shine zamanto karin gumi alaka da Ubangiji, kyakkyawar alaka, karin gumi tauhidin Allah, tauhidi wanda yake mai inganci. To in ka samu wannan, to da izinin Allah zaka gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya gabaki ɗaya. To shine yake cewa a wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, wa man kana dha inayatin bi ihtimamin bi adiyatihi wa id'anun bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, wa man kana dha inayatin wa ihtimamin bi adiyati an-nabiy al-ma'thura anhu, fa innahu yabu'u, zai dawo, wa ya'tarifu, kuma zai furta da bakin sa marratin lokuta da yawa, kafiratan da yawa, bi anna Allah wahdahu huwa alladhi amata wa ahya. Zai gane cewa Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wa at'ama wa asqa, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa. Wa afqara wa aghna, shi ke talautawa, shi ke wadatawa. Wa albasa wa aksa, shi ke tufatarwa kuma shi ke tsarautarwa. Wa adalla wa hada, shi ke batarwa, shi ke shiryarwa. Wa anna lahul asma'ul husna, kuma lalle Allah yana da sunaye masu kyau. Wa sifatul ula, yana da siffofi masu daraja. Wa annahu wahdahu mustahiqqu li an yu'laha wa yu'bada, kuma Allah nan shine ƙwaya ɗaya wanda ya cancanta a allantar da shi kuma wanda ya cancanta a bauta mishi. Ina fata kuna fahimta.
Wa yukhda lahu, shi kadai ya kamata dan adam ya rankwafar da kansa zuwa gare shi. Kai malam, akwai tauhidi a cikin littafin nan. Allah ka saka wa malam da alheri, ka hada mu da shi a aljanna. Duk abin da muke fahimta cikin littafin nan, Allah ka hada malam da ladan wannan aiki. Wa yudhallu wa yudhalla, Allah shi ke kaskantar da mutane ya kuma ɗaukaka wasu. Wa tusrafa lahu jami'u anwa'il ibada, sannan shi kaɗai ne ake sarrafa duk wata nau'in ibada zuwa gare shi. In za a yi sallawa ake yi wa Allah, in za a azumi wa ake yi wa Allah, in an shiga bala'i wa ake kira Allah, in ana da buƙata wa ake kira Allah, in ana neman arziki wa ake nema, haihuwa, kuɗi, duka komai gurin wa ake nema? Gurin Allah. Ina fata an fahimta. Da haka sai malam ya ce fa zikiru kama yaqulu al-allama, shi zikiri kamar yadda al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake faɗa, ya ce shajaratun tasmurul ma'arif wal ahwala, wato wata bishiya ce wanda take fitar da 'ya'yan itatuwa na al-ma'arif, sanin Allah, wal ahwala, da kuma fahimtar yanayi na Ubangiji subhanahu wata'ala, allati shammara ilaiha salikuna, wanda masu bin wannan hanya suka bi ta kuma suka ɗaura ɗamara domin cimma nasara a kai. Fala sabila ila naili thimariha illa min shajaratid dhikri. Dan haka wannan hanya ko wannan tafarki ko wannan ni'ima ko wannan falala ba a samun ta sai ta hanya ta neman wannan 'ya'yan itatuwa na wannan bishiya. Wa kullu ma azumat tilka shajara, dan haka duk lokacin da wannan bishiya ta girmama, warasaka asluha, kuma ginshikanta da tushenta da jijiyoyinta suka kafu, kana a'azamu li samaratiha, to wannan ya fi ba da girman ƴaƴanta. Ban gane ko kun gane me Ibn al-Qayyim yake nufi ba. Wato yana magana akan cewa ita wato zikiri kamar wata bishiya ce da take ainihin wato a koyar da sanin waye Allah, yaya yanayin Ubangiji yake, yaya halayya da yanayi da kuma ainihin wato mu'amalar bawa da Ubangiji take kasancewa. Yace to duk lokacin da wannan bishiya itatuwanta suka kafu, ta kafu a ƙasa, ma'ana duk lokacin kenan da addu'o'i suka ratsa zuciyar bawa. Ina so ku dinga kwatanta abin da abin da shi yake magana. Duk lokacin da bishiyar nan itatuwanta suka kafu, ma'ana duk lokacin da addu'o'i suka shiga zuciyar bawa, suka kamu, zuciyarsa ta kamu da ambaton Allah da zikirori, ina fata an fahimta. Kana a'azamu li samaratiha, wannan ya fi haifarwa da ita bishiyar, tunda jijiyoyinta sun kafu, to ya fi haifarwa da bishiyar manya-manyan ƴaƴa. Haka ne ko ba haka ba? Karatun ya fita? In mangoro ya kafu, ya shiga ƙasa, ya zauna, yana samun kulawa, sai ga ƴaƴansa sun fi fita manya-manya kuma sun fi nuna. To haka in addu'o'i da zikiri da ambaton Allah ya shiga zuciyar waye? Bawa, to zaka ga bukatunsa da damoyinsa Allah ya fi warware masa, kuma ya fi gane girman Ubangiji da kulawa da Ubangiji. Ban gane ko kun gane shi. Wato addu'o'i suna saitawa bawa zuciya, suna ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah, kuma suna warware mar damuwoyi da matsalolin da yake ciki. Ina fata ana ganewa. To shine abin da Ibn al-Qayyim yake so ya kai mu zuwa gare shi ga wannan. Dan haka fa dhikru yuthmiru al-muqamati kulliha, wato shi ambaton Allah yana haifar da ƴaƴan itatuwa na muƙami gaba ɗaya, min al-yaqazati ila tauhidi, wanda zai farkar da mutum daga rahin tauhidi ya maida shi zuwa ga tauhidi. Wa huwa aslu kullu maqamin, kuma duk wani muƙami da kake gani a duniya da ɗan adam ke takawa ko na lahira, to zikirin Allah da ambaton Allah shine menene? Shine tushe. An gane magana da kyau ko? Wa qa'idatuhu allati yubna zalika almuqamu alaiha, kuma shine ka'idar da ake gina wannan abun a ainihin wato kafa akanta. Kama yubna alha'itu ala ussihi, kamar yadda ake gina gini akan ginshikin sa ko tushen sa ko kuma foundation din sa. Wa kama yaqumu saqafu ala ha'itihi, kamar yadda kuma ake saka rufi ya zauna akan gini. Ai ba yadda za a yi kai rufi ya zauna sai ka sa gini ai ko? To haka ba yadda za a yi ka gane Allah sai kana ambatonsa, kana kula da lamarinsa tukunna. Jama'a kuna fahimtar magana? Wannan magana ya faɗe ta a cikin Alwabilus Saibu, nambar shafi na 132. Haka Ibn al-Qayyim yayi waɗannan jawabai da waɗannan bayanai. Ina fata an gane magana. Wa fiha, a cikin ta ne, wa fi ma yali, a cikin abin da yake bi wa zikrun li ba'd al-adiya, Za mu ambaci wani ɓangare na addu'o'i wal adkaril jami'a da kuma zikirori gamammu li aka sami tauhidi thalatha, wanda waɗannan zikirorin da waɗannan addu'o'in suke ɗauke da wato nau'ukan tauhidin nan guda uku, kashe-kashen tauhidin nan guda uku. Ina fata kun gane. To kaga shine zai fara da addu'ar farko daga Shaddadu dan Ausu, Allah ya haɗa mu da shi a cikin Jannatul Firdausi, wanda annabi ya kira wannan addu'a sayyidul istighfari, an taqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. To a cikin wannan addu'ar za mu fitar da tauhidul uluhiyya, za mu fitar da tauhidul rububiyya, za mu fitar da tauhidul asma'i was sifati. Ina fata kun gane. Za mu fitar da waɗannan tauhidan gaba ɗaya, sannan mu faɗi kuma fa'ida da alherin da yake cikin karanta wannan addu'ar, kuma a wanne guri ake karanta ta, amma sai sati mai zuwa. Amin amin. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah tara mu a cikin ladan, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah shi yafe mana. Hadha huwa ma indana wa billahi tawfiqi, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.